Tafiya ta ko ina za tafi, ko da jeji ne za mu tafi faɗa. Wani 'yan sanda na gani suna shiga jeji, yanda civilian suke jurewa maharban mu su hau dutse su yi duk abin da ya kamata, su ma haka wannan police ɗin da suke yi. Don wannan yanzu sun canja, sun zama ba police police sosai ba. Yawwa, sun zama barada. Don haka duk wajen da ake ganin ba zai shigo ba, wajen da ake ganin an gagara shigansa, to insha Allah wa'annan police ɗin da yara na muka haɗu da su ake shiga har da su. Sunana Ahmad Muhammad, ni ƙani ne daga ga marigayi Alhaji Ali Kwara, wanda ya yi fice a kama 'yan ta'adda da 'yan fashi da kidnappers. To alhamdulillah, yanzu dai ni ne magajinsa. Bayan Allah ya yi masa rasuwa, na kama wannan aiki, kuma dama dai tare muke yi. Bayan ya rasu kuma aka zo aka neme mu, aka ce aka roƙe mu, aka ce da Allah mu taimaka mu ci gaba da yanda aka tsaya. To alhamdulillah mun ci gaba, kuma muna nan muna ta yi, ana nasarori kuma. To alhamdulillah, goyon baya dai daga 'yan sanda muke tare da su gaskiya. Saboda muna tare da IG, shi ya ƙarfafa gwiwata farko tukunna. Saboda bayan an nemi mu wannan taimako mu dawo a ci gaba da wannan aikin, muka ce ba zai yiwu mu dawo ba sai mun je mun zauna da IG, ya ba da goyon bayansa 100% saboda aiki ya tafi daidai. Alhamdulillah mun je mun zauna da shi, ya tara min DIGs ɗinsa a lokacin gaba ɗaya. Mun yi meeting da su, mun zauna da su, kuma sun ba ni haɗin kai, sun ba ni goyon baya na je na yi aiki na, babu wani problem. To da muka dawo nan kuma ya haɗa ni da commissioner of police a lokacin nan tare muke aiki da su. To tun daga lokacin dai kowane CP ya zo Bauchi zai neme ni, za mu je mu zauna, aikin mu tare muke da su. Ko ina zan fita zan sanar wa CP na, ya san zan tafi. In a cikin wannan state ɗin ne, in ma ba a cikin wannan state ɗin ba ne. Kowane aiki zan yi sai na gaya musu. Don haka tare muke da su, tare muke aiki da su. Shi sa ga police a bayana, tare muke aiki da su. Wannan police da gani tare muke da su.
Kasancewar wani lokaci masu aiki irin na sa kai, musamman akan abin da ya shafi harkar tsaro, ba lallai ba ne a ce suna da ƙwarewa kamar dawar da su jami'an tsaro suke da shi, wanda hakan yakan sa wani lokaci idan za su yi hukunci su wuce gona da iri, kaga ana samun takun saƙa tsakaninsu da jami'an tsaro. A naka ɓangaren yaya al'amarin yake? Shin akwai kukan yi abin yadda bai wuce doka ba?
To, ka san kowa da ƙwarewarsa, kuma kowa da irin aikinsa. Mu aikinmu da muke yi ba irin nasu ba ne gaskiya. Su wani lokaci suna abu da ka.
Amma su 'yan bangan fa.
Yawwa, amma mu mun daɗe a cikin wannan system ɗin, kuma mun ƙware a wannan system ɗin. Don haka dole ne 'yan sanda in muna aiki da su za su ga muna ba su sha'awa ba kamar sauran ba. Saboda komai muna yin sa a lissafe da nazari yadda ba za a samu matsala ba. Kaga ya bambanta aikinmu da nasu, zai zama da ɗan bambanci. Mu za mu kama mutum, za mu bincike shi kaf sai mun gane waye shi. Mun nemi mutanensa duka ya ba mu su. Mun nemi bindigoginsa ya ba mu. Za mu riƙe ka sai komai mun samu labari full a gurinka kafin hukunci ya hau kanka. Kuma idan muka kama sai mu ɗauka yan bawa 'yan sanda. Su kuma zai su yi hukuncin da ya dace. Kamar yanzu abin da ya kawo ku nan ma mun kama ne suka zo, za mu musu handing over aikin da muka yi. To haka muke aikin mu da su, sai ga mun zauna lafiya da su. Duk abin da ya dace na doka shi muke bi muke yi. Ba mu abu da ka. Kaga mun bambanta da sauran wasu ƙungiyoyi da suke.
An ɗan samu nasarori daga fara wannan aiki zuwa yanzu?
Ai nasarori ba za su irgu ba. Mun samu nasarori sosai. Kamar yanzu nan wajen nan jama'ar da aka zo aka yi kidnapping, mun yi nasarar kama su, mun kama bindigoginsu. Sun je Mashema, sun shiga Jigawar Dutse, sun shiga Buji, sun ɗauki baban ɗan majalisa na Buji, sun karɓi miliyan 15 a hannunsa. Sun shiga Jama'are, sun ɗauki wani Alhaji, sun karɓi miliyan 20. Sun je Mashema sun ɗauki wani, sun karɓi miliyan 20. Sun je Gwaram sun karɓi miliyan 10 a wajen wani likita, sun ɗauki matarsa. To irin wani dai da yawa nan team ɗin sun ɗauki mutane da yawa, na kama su kuma na kama bindigoginsu gaba ɗaya yake na yi handing over a police.
Kuma duk wannan aikin dai ba kai kaɗai kake ba, da 'yan sanda?
Da 'yan sanda muke duk aikin da muke. Mu muna haɗawa da yara na civilian da police. Ko ina za a tafi ba a tafiya ba police. Kuma su ne wa'annan. Ka gan su nan? Ga civilian ɗin, ga 'yan sanda a ciki. Tafiya ta ko ina za a tafi, ko da jeji ne za mu tafi faɗa. Wani 'yan sanda na gani suna shiga jeji, yanda civilian suke jurewa Maharban mu su hau dutse su yi duk abin da ya kamata. Su ma haka wannan police ɗin da suke yi. Don wannan yanzu sun canja, sun zama ba police police sosai ba. Yawwa, sun zama barada. Don haka duk wajen da ake ganin ba zai shigu ba, wajen da ake ganin an gagara shigansa, to insha Allah wa'annan police ɗin da yara na muka haɗu da su ake shiga, har da su duk gurin da ake shiga da su ake shiga. Da haka har sun saba, tun ana tsoro har an daina tsoron mu, an saba, ka san yau da gobe. Da haka da su ake komai.
To da ƙarshe, wani goyon baya kake nema a wajen al'umma saboda samun nasarar aiki?
To alhamdulillah, al'umma kan suna bamu goyon baya dama. Ita dai goyon bayan mu dama a wajen al'umma addu'a ne, kuma muna samu a masallatai, a gari, a ko ina ana mana addu'a, wanda ba kuma ni na sa su ba. Daɗin abin da suka ji muna yi ya sa suke mana addu'a. Kuma wani addu'a da kake gani ita ne aikin nan. A duk wajen da aka ba mu labari, ko kwanan nan mun je jejin Ningi, area Bura, mun shiga, mun je mun fafata da wasu 'yan kidnappers, kuma an yi nasara, an kashe wasu daga ciki. To addu'a ce. Yanzu kamar wannan operation ɗin da muka yi wanda kuka zo ɗin nan, in aka yi aiki yau muka ji labari, washe gari sai ga Allah ya ba mu su, sai mu fara kamawa. To kaga addu'a ce, ba wai wayan mu ba ne ko iyawar mu. Addu'a ne, in ana mana komai zai tafi daidai. Duk wanda yake son ya dakula abun sai dai ya koma kansa. Da haka muna fatan a jama'a a ci gaba da mana addu'a. Addu'a su kuma tana karbuwa, muna nasara. Duk abin da muka sa a gaba tafiya yake daidai, kuma addu'ar tasu ne. Da haka har yanzu dai muna roƙon addu'a kuma da goyon baya da ba da labari. Duk wanda suka ji wani motsi, tunda wayoyinmu duk suna da wayoyinmu a ko'ina, ba ma a nan Azare ba, a duk yankin nan ko'ina ma muna ana da lamba ta yanzu. Duk abu da ya faru suna kiran mu. Da haka ina nan ba na kashe wayata. Duk wani abu da ya faru muna buƙatar su sanar mana don mu ɗauki mataki da gaggawa. Ko in sun ga wani abu da ba su gane mar ba kafin abin ya faru, su yi ƙoƙari su sanar mana. Mu kuma za mu je mu ƙoƙari mu ɗauki mataki a ko'ina ne.